Fa turƙashi. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Kamar yadda kuke gani, sai dai mu ce yaƙi ya ci Faransa a halin yanzu. Cikin wannan bidiyo, masu sauraro, dandazon al'umma ne magoya bayan ƙungiyar AES Nijar, Mali, Burkina suka fito a birnin Paris domin nuna goyon bayan su ga wannan ƙungiya ta AES a ƙasar Paris ɗin. Kamar yadda kuke gani dai, abin akwai mamaki, akwai kuma al'ajabi. A ƙasar Faransa ake wannan dandazo kuma a cikin birnin Paris don nuna goyon baya ga AES Nijar, Mali, Burkina. Duk da dai Macron tare da makarabansa suna duk mai yiwuwa wajen ganin sun kawo naƙasu akan wannan tafiya ta AES, amma sai gashi a ƙasar Faransa, a garin Macron, ana gudanar da wannan zanga-zanga ta nuna goyon baya ga wannan ƙungiya mai albarka ta AES, wacce ta yi fice wajen yaƙi da ficewa daga Turawan mulkin mallaka kamar yadda dai muka sani. Hakika al'umma dai na ci gaba da nuna goyon bayan su ga wannan ƙungiya mai albarka, kuma hakan barazana ce ga Faransawa da ma dukkan makiya wannan tafiya. To muna kira ga al'umma da a ci gaba da fitowa ana nuna goyon baya daga ko'ina ake a mara wannan ƙungiya mai albarka baya, tare da wannan gwamnatoci mai albarka ta CNSP da kuma gwamnatin Mali da kuma gwamnatin Burkina Faso, duk dai a ƙarƙashin jagoranci na gwarazan sojoji General Abdurrahman Tchiani, General Assimi Goita, Kaftin Ibrahim Traore. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin ɗauke muke da sharhunan jaridun mako wanda suka mai da hankali musamman akan batun wannan doka da Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani ya sanya wa hannu ta shige da fice na baƙi a jamhuriyar Nijar, da ma wasu daga cikin al'amuran da za ku ji a yanzu haka. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu a kari, Allah ya mana gamdakatar. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Musamman sharhin jaridun makon namu na ranar Lahadi 19 ga watan Janairun 2025, inda jaridu suka ɗumanta game da ƙudurin dokan nan da shugaban ƙasa Janar Birgediya Abdulrahman Tchiani ya ɗauka, wanda ya ƙa'idance shigowar baƙi a cikin ƙasar Nijar. Da farko dai, musamman ma jaridar La Roue de l'Histoire, wanda ta ce domin ƙara inganta matakan tsaro ne da kuma rigakafi game da harkokin tsaro ya sanya shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji ta mulkin soja, wato CNSP, Janar Birgediya Abdulrahman Tchiani, ya sa hannu a bisa kan wannan ƙudurin doka mai namba 2025-02 na ranar 13 ga watan Janairu na shekara ta 2025, wanda dokar ta danganci shigowa cikin ƙasar Nijar daga baƙi domin tantance ƙa'ida da kuma doka da oda na shigowar baƙi a cikin ƙasar Nijar, kuma watayawa a cikin ƙasar ta Nijar ga baƙin. Kuma wannan doka ce wanda ta biyo bayan dokar ta ƙasa da ƙasa wanda ta ba da dama da izinin shiga cikin wata ƙasa ko wata wanda ƙasar Nijar ta amince ta sa hannu a kanta. Shi yasa ma jarida ta ce ai nan gaba duk wani bako to ko idan zai shigo dole ya haɗa wa'annan takardu wanda za su ba shi damar zama a cikin ƙasar Nijar. Idan ba haka ba, in ji doka za ta yi aikinta na musamman, in ji jaridar La Roue de l'Histoire. Jaridar L'Autre Républicain ita kwa ta ɗora da cewa zaran kaga mutum ya kawace shi kaɗai. Domin me? A ranar 13 na watan Janairun 2025 ne Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, shugaban hukumar majalisar sojoji ta mulkin soja CNSP, ya yi sun yi a bisa kan wani ƙudurin doka wanda ya shafi shigowar baƙi a cikin ƙasar Nijar. A wata sanarwa da ofishin magatakarda general na gwamnati ya yi. Dalili dai shine ƙara matakan tsaro da kuma kiyaye duk wani farmaki da za a iya kawo a ƙasar Nijar. Wannan kwa doka za ta ƙara tsantsama duk wasu hanyoyi wanda ake ɗari-ɗari a kansu wanda suka kasance barazana a ɓangaren harkokin tsaron ƙasar Nijar. In ji jaridar L'Autre Républicain. Wannan kwa shi ya sanya ma jaridar L'Autre Républicain ta ce masu sa ido akan al'amuran yau da kullum suka ce anya kwa wannan doka da gwamnatin Nijar ta ɗauka ba za ta ci karo ba da dokar ƙasa da ƙasa wanda take baiwa baƙi 'yanci rani zuwa ƙasashen waje ko kuma baƙin haure.
Wasu kuma na ganin wannan doka ta zama na wata hanya ta samun kuɗaɗen shiga ga baitulmalin ƙasa ko kuma aljihun gwamnati ta hanyar hukumar nan da ke sa ido a cikin sararin subhana na ƙasa, wato DST, saboda aljihun gwamnati ya ji dumus. Jaridun sun damanta game da ayar dokar kasafin kuɗin shekara ta 2025, wanda ake ganin cewar dokar kasafin kuɗin ta shekara ta 2025 za ta baiwa talakan Nijar damar samun ƙarfin sayan abin da yake buƙata, musamman daga ɓangaren dangin abinci, wanda shine ya fi damun al'umma 'yan ƙasa. Wannan kuɗaɗe ne kuma na kasafin kuɗi wanda za a same su ta hanyar tattara haraji daga gwamnati da kuma sharutanta daban-daban, wanda majalisar ministoci a taronta na ranar 31 na watan Disamban 2024 ta tantance kuma ta tsantsame wannan dokar kasafin kuɗi ta shekara ta 2025, wanda ta tashi jimilla tsabar kuɗi miliyar 3 na sefa da miliyoyi da kuma wasu jikoki 'yan kai. Jaridar La Nation ita kwa ta yi nata rubutu ne inda ta masa taken cewa Janar Tchiani mai bulala. Dalili dai shine shugaban ƙasa Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani dama a can baya ya yi bayani tare da yin kashe da akan duk wasu al'amura wanda suka shafi yauni da aka rataya duk wani mahaluki dan ƙasa a cikin jawabinsa na ranar 25 na watan Disamban 2024, inda shugaban ƙasa Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani ya yi bayanin cewa a nan gaba fa za su dubi duk wani ayyuka da aka rataya wa wasu 'yan ƙasa a matsayin wakilai na gwamnati. Za a tantance su, a tsantsame, a ga ina aka samu doro da komada, sannan a tada wannan komada. Dan shi yasa wannan jarida da aka kira La Nation ta kira Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani mai bulala. Don haka kowane wanda ya samu wani mukami to ya kuka da kansa, domin 'yan magana sun ce idan kaya na gari idan kanka, kuma karen da ya sha kwai a kansa take karewa. Musamman ma inda jaridar ta ce ai shugaban ƙasa Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani cikakken mai kishin ƙasa ne, kuma ya yi koyi da halayya ta tsofan shugaban ƙasa marigayi General Seyni Kountché. Dan shi ya sanya Brigadier Abdurrahman Tchiani ba za a yi ƙasa a gwiwa ba wajen tusa ƙeyar duk wani wanda ya san ya yi wani abin da bai dace ba a cikin ƙasar nan, in ji jaridar La Nation. Jaridar L'Autre Républicain ta yi bayani ita kuma game da taron majalisar nan na ƙasa wanda aka daɗe ana tsime. Taro ne wanda shugaban ƙasa Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani tun a farkon hawansa mulki a cikin jawabinsa na tarihi sai ya bayani da cewa za a tsara taron majalisa na ƙasa. Wannan kwalwa shine da shugaban ƙasa ya ɗauka na ganin an yi wannan taro wanda shine zai dandance wa'adin mulkin gwamnatin ceton ƙasa ta mulkin soja da kuma ajanda da ta samu gaba a cikin gyaran ƙasa da ta zo ko kuma ceton ƙasa, in ji jaridar L'Autre Républicain. Jaridar L'Actualité ta rawaito cewa ai gwamnan birnin Yamai wanda aka fi sani da sunan Plaquette ya ce yet ga masu aikata asha ta zinace-zinace, domin al'amarin karuwanci a ƙasar Nijar ya yi kamari tamakar wutar bunu, sai ƙara haukata ake yi. An yi magana, an yi magana har an gaji, babu hanya da kuma tsoron ido. Ana ganin karuwanci a ko'ina, kai har ma a bisa kan yanar gizo. Wannan kwa al'amari shi ya ja hankalin shugabannin suka ɗauki mataki na musamman domin rage wannan mummunan ɗabi'a da kuma aikata asha. Saboda mata sun saki jikinsu ga maza suna ta sassaba, in ji jaridar L'Actualité. Wannan kwa al'amari ne da zai iya taɓa tarbiyyar 'ya'yanmu a nan gaba. Dan shi yasa godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya bamu wannan mutum a matsayin gwamna na birnin Yamai domin kawo gyara a inda ake neman lalacewa. Jaridar Le Sahel ta ɗora da cewa Colonel Bubakar Sumana Garance, magajin garin birnin Yamai, ya soma gudanar da wani rangadi ko ziyarce-ziyarce a cikin gundumomi guda biyar da birnin Yamai ta kumsa. Jaridar dai ta ce a ranar Alhamis 16 ga watan Janairun shekara ta 2025 ne magajin garin birnin Yamai, wato Colonel Bubakar Sumana Garance, ya kai ziyara a cikin gundumomi guda biyar da birnin Yamai ta kumsa, wanda ya samu rakiyar tawaga mai ƙarfi daga darabtocinsa da manyan ma'aikatansa ƙwararre domin ci gaba da sa ido da kuma duba yadda ake gudanar da ayyuka na ƙawata birnin Yamai da kuma gyaransa ta hanyar share-share da kuma gine-gine. Kwananel Bubakar Garance ya tashi haikan domin ganin ya gyara birnin Yamai ta zama shakar watan sallah, in ji jaridar Le Sahel.
To wannan kenan.
Masu sauraro, nazari akan bidiyon da muka fara sanya muku na zanga-zanga a ƙasar Faransa, kamar yadda dai muka sani kuma muka gani muka ji, magoya bayan ƙungiyar AES ne suka fito suka yi cincirindo domin nuna ci gaba da goyon bayansu ga wannan ƙungiya mai albarka. Hakan za mu iya cewa yaƙi ya ci Faransawa har gida, domin a cikin birnin Paris ake gudanar da wannan zanga-zanga ta nuna cewar muna nan muna goyon bayan shugabanninmu na AES, kamar yadda dai muka gani. To wannan barazana ce ga Macron da ma ƙasashen Turai, domin a ƙasashen nasu ake ta wannan zanga-zanga ta nuna goyon baya ba tare da al'umma sun ji tsoron fitowa ba ko kuma sun ji tsoron wani abu da zai iya biyo baya. Hakan aka yi cincirindo aka fito aka yi zanga-zanga ta lumana, duk da dai dama su irin waɗannan ƙasashe suna ƙoƙarin kiyaye doka da oda a karan kansu. To don haka za mu iya cewa ita dama zanga-zanga lumana tana cikin dokoki wacce ta riga ta halatta da a yi ta. A don haka dai ba za mu yi mamaki ba akan wannan al'amari don ganin cewar ba a kawo musu farmaki ba, domin suna ƙoƙarin bin doka da oda don ganin cewar an zauna lafiya a ƙasashensu, amma kuma mu suna ƙoƙarin karya mana dokoki da odanmu don ƙoƙarin sace mana al'amura da dama da kuma haɗa mu faɗa, kamar yadda dai muka sani. To wannan al'amari dai muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya kawo mana ƙarshen waɗannan Yahudawa, ya kuma ƙara ƙarfafa wannan tafiya ta ƙungiyar AES Nijar, Mali, Burkina. Sannan kuma mu 'yan Afirka mu ƙara tashi tsaye mu gane inda aka dosa da kuma inda za mu iya samun nasara da kuma inda ba za mu samu nasarar ba, mu ƙoƙarin ɓarkewa, mu ƙoƙarin ɗinke wannan ɓaraka, kamar yadda dai muka sani. Masu sauraro, mu ci gaba da addu'a tare da nuna goyon baya ga wannan gwamnatoci masu albarka, domin tashi tsaye suka yi wajen ganin sun kawo ƙarshen Yahudawa tare da mulkin mallaka a ƙasashen nan. To muna kira ga sauran ƙasashen Afirka baki ɗaya da a tashi a yi koyi da wannan al'amari mai kyan gani, al'amari mai kawo ƙarshen Yahudawa da kuma makircinsu, al'amari mai ƙoƙarin haɗa kan 'yan ƙasa da kuma ci gaban ƙasa. To muna roƙo Allah ka kawo mana ƙarshen makiran cikinmu da azzaluman cikinmu da waɗanda ba sa so dukkan wata tafiya ta Afirka ta ɗore. Ilahu Jalla mai duka, kai mana maganin su. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka, bayan sharhunan jaridun dai da muka kawo muku ba tare da mun ce komai ba. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.